Wani ɓangare na biyu, littafin cikin harshen Larabci ya rubuta shi, don haka wajen kusantar iyali, wato ko da sun sadu da mace, mani ya fita daga jikinsu, adadin ƙwayoyi na halittar ɗigon mani da ake buƙata su ba su da shi mai yawa wanda zai iya sa a samu juna biyu. Ina fata an fahimta. Adadin da yake fita daga jikinsu ba yadda yawan da ake da buƙata wajen a samu juna biyu. To sai aka samu wani yana da wannan matsalar, sai mace ta ce ba za ta aure shi ba don wannan, dan idan dan shi ba za a haihu da shi ba, kaga ba ta yi laifi ba. Ko aka samu ma shi ba karare ne baya haihuwa din, ko a samu ita ƙwayoyinta gaba ɗaya matattu ne ma ba yadda za a ta haihu din. Ina fata an fahimta. Da haka sai ce shi ba zai aure ta ba tun da yana son haihuwa, bai laifi ba. Wannan shine dai hikimomin da ke sa a iya yin gwaji din. Idan bayan an yi gwajin sai ka tarar mace tana da cuta iri kaza, tana da cuta iri kaza, ko ma tana ɗauke da ƙwayoyi na HIV, virus na HIV, duk da haka sai ka ce kai ka dogara ga Allah, ba wanda zai ce maka dan me. Amma idan ka mutu mu dai ba za mu ce ka yi shahada ba, dan ba a filin yaki ka mutu ba, baka cikin kuma waɗanda manzon Allah ya lissafa da sauransu. Amma kai ne kaga dama kace zaka shiga haka, ba wanda zai hana ka, sai ka je ka yi. Ko ke mijin da zaki aura ya zanto haka, shikenan. Kuma a gaskiya kamar yadda na faɗa jiya a cikin qiyamul layl, yaɗuwar wannan ƙwayar abin nan din ƙwayoyin da suke haifar da AIDS wato na HIV yayi yawa matuƙa ƙwarai da gaske. Yanzu kusan dukkan wanda ya je bincike a asibiti wurin da ake gwada jinin mutane zai samu cewa galibi cikin kowane mutum 10 zaka samu mutum 3 ko 4 suna da shi, cikin maza da mata, saboda babbar musibar da ake ciki ta yawa. Idan wani labari ya zo musu wanda ya shafi al'amnu, zaman lafiya, awil khawf ko tsoro da firgici, aza'u bihi, sai su yi ƙoƙarin yaɗa shi. Akwai mutane da suke da irin wannan halayyar da sun ji labari ba sa iya tsayawa su tantance gaski ko rishin gaskiyar abu sai su yaɗa shi, sawa'un labari ne na zaman lafiya ko labari ne wanda ya shafi firgici da zaman tsoro. Aza'u bihi, sai su yaɗa shi. Kalmar aza'u bihi akan ce aza'uhu, akan ce aza'u bihi, duk kowanne yayi. Wato lafazin aza'a ya ta'adda bi nafsihi wa ya ta'adda bil ba a cikin harshen Larabci. Ubangiji ce walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Walau radduhu ila rasul, lokacin da suka ji labarin, sawa'un na zaman lafiya ne ko na rikici da firgici da tsoro, inda a ce sun maishe shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa ila ulil amri minhum, kuma inda a ce za su mayar da shi zuwa ga majibinta lamarinsu wanda suka ɗara su tunani da hangen nesa, ma'ana manzon Allah a lokacin rayuwarsa, shugabanninsu waɗanda ake dogaro da ra'ayinsu a lokacin da manzon Allah ba shi nan, inda za su mayar da al'amari zuwa gare su, la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum, da waɗanda Allah ke baiwa baiwar gane labarin da sun san me labarin ya kunsa, ko wace gaba ce ya kamata mutane su sani, menene bai kamata mutane su sani ba, sannan menene na gaskiya, menene kuma na ƙarya a ciki. Wannan duk ƙarin bayani ne akan abin da na faɗa jiya. Wato ayar na nuna zargi ga dukkan mutumin da ya ji labari, kowane irin labari ne, baya tsaya ya bincike sai je ya yaɗa shi. Kuma kun san ya tabbata cikin hadisi wanda mun karanta a fassarar waɗansu ayoyi a baya, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna Allah yarda lakum salasan wa yakrahu lakum salasan. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yarje muku ababe guda uku, ya ƙi muku ababe guda uku. Ababe guda uku da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yarje muku su, an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, kada ku rarrabu. Ku riƙe alqur'ani, ku yi aiki da shi, ku fahimce shi, kada ku rarrabu. Abu na biyu, an ta'buduhu wahdahu wa la tushriku bihi shay'an. Ku bauta ma Allah shi kadai ba tare da kun hada shi da wani ba. Abu na uku, wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum. Ku yi nasiha ga duk, kuma ka faɗa musu, wanda yake so ya biyo ka, wanda ya zauna a gida ba zai cutar da kai ba, ka tafi da adadin wanda ka samu, komai kaɗan ɗinsu za ku ci nasara. Allah na zaburar da manzo sallallahu alaihi wa sallam wajen jihadi, fa qatil fi sabilillah la tukallafu illa nafsak wa harridil mu'minin. Sannan ka zaburar da mummunai, ka kwadaitar da su falalar da ke cikin jihadi, ka kwadaitar da su falala da ke cikin mutuwa a wajen yaki. Ubangiji ta'ala ya faɗa a wani wurin da ya ce harridul mu'minina a nan bai faɗa akan me za a zaburar da su ba, amma a cikin suratul Anfal ya ce ya ayyuhan nabiyyu harridul mu'minina alal qital, ka zaburar da mummunai wajen yaƙi dan yaɗa kalmar Allah a ban ƙasa. An fahimta ko? Manzo sallallahu alaihi wa sallam kuwa ya bi salo daban-daban wajen faɗakar da su.
Wajen zaburar da mutane dan bayyana falalan mutuwa a wajen yaƙi da falalan aljihadu fi sabilillah, ya faɗi hadisai masu ɗimbin yawa, waɗansu mun karanta su cikin tafsirin suratu Ali Imran lokacin da muke ciki, kamar hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ke cewa a cikin aljanna akwai daraja ɗaiɗai har guda 100, tsakanin kowace daraja da ‘yar uwarta kamar tsakanin sama da ƙasa. Darajar nan guda 100 Ubangiji ta'ala ya tanade su ne lil mujahidina fi sabilillah, ga masu jihadi. Hawa ɗaiɗai har guda 100, kowane hawa tsakanin shi da dan uwansa kamar faɗin da ke tsakanin sama da ƙasa. Kaga wannan ai zaburarwa ne, faɗakarwa ne. An fita filin yaƙi, ga kafirai can sun taru, ga musulmai a nan gurin. Manzo Allah ce ku yi gaggawa ku zabura zuwa ga aljanna, ita faɗinta shine faɗin sammai da ƙasa. Ɗaya daga cikin su ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu menene tsakanina da shiga aljanna din? Yace tsakaninka daga shiga da ita shine numfashin da kake yi. In ka daina numfashi ka shiga. Da dabino a hannunsa yana ci na guzuri, ya ga ya karasa dabinai guda uku bata lokaci ne, sai ya watsar kawai ya shiga cikin abokan adawa, ya kashe a kashe shi har sai da ya shahada aka. To kaga shine harruzul mu'minina alal qital. Nan gurin wa faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsak wa harridul mu'minin asallahu an yakuffa ba'sal ladzina kafaru. Lalle Ubangiji ta'ala zai kawar da cutarwar waɗanda suka kafirta. Ma'ana dukkan wani shiri da za su yi maka da tanadi da za su yi maka na su illata ka ko su lahanta kai da sabanka, Allah zai iyar da wannan, zai kawar da wannan. Wallahu ashaddu ba'san, Ubangiji ta'ala shine mafi tsananin ƙarfi, wa ashaddu tankila, sannan Ubangiji shine mai mafi tsananin uquba, wato mai yin azaba ta sakamako ga waɗanda suka kafirce masa. Allah ce man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Man yashfa shafa'atan hasana, dukkan wanda ya alfarma kyakkyawar alfarma, ya kullahu nasibun minha, to zai kasance yana da rabo na lada a sakamakon alfarman nan da yawa wane ko suwa ne. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'a, dukkan wanda ya alfarma mummuna, ya kullahu kiflun minha, to zai samu rabo nashi na zunubi sakamakon mummuna alfarma da yawa wane, ya wuce gaba dan a tabbatar masa haƙƙin da ba nashi ba. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita, Ubangiji ta'ala mai iko ne akan kowane irin abu, babu abin da ke gagararsa. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke nuna muhimmancin abin da ake kira alwasata. Alwasata shine shiga tsakani, shiga tsakani don tabbatarwa da wane wata maslaha a wurin wane, tabbatarwa da wane wata buƙata a wurin wane. Wane na neman makaranta, gashi yana da requirement ɗin da ya kamata a ɗauke shi a jami'a, amma kuma ba ya da wanda ya sani a wajen, sai ka shiga tsakani ka sa baki don ya samu admission. Wani na neman aiki, yana da qualification mai kyau na ɗauke shi akan wannan aikin, amma ba ya da sanayya a ma'aikatar, sai ka bi ka yi amfani da sanayyar ka ka shiga tsakiya don a ɗauke shi. Wannan shine shafa'atan hasana, wato alfarma kyakkyawa kenan, ko shiga tsakani mai kyau. Domin lafazin shafa'a yana nufin alwasata, shiga tsakani. Ka shiga tsakanin mai neman makaranta da hukumar makaranta, ka shiga tsakanin mai neman aiki da hukumar da yake neman aiki a wurinta, ka shiga tsakanin mai neman aure da family din da yake neman aure din a wajensu. Kila ba dan ka shiga ba da ba za a bashi ba, ya cancanta amma su ba su san ya cancanta ba, ko ya cancanta amma akwai waɗansu masu cancanta irin tashi kuma ɗaya kawai ake buƙata, sai ka sa baki sai aka ɗauke shi aiki ko makaranta ɗin, ko aka bashi aure, ko dukkan wani abu na duniya mai amfani. To wannan kana da lada a wajen Allah madaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan fito da wani abu ya so ya ba wani kyauta, sai ya ajiye shi ya ki ba shi kyauta da gangan. Sai ya ce wai ba za ku sa baki ba ku ce in ba wa ne? Sahabbai su ce me ya amfanin mu sa baki mu ce ka ba wa ne tunda dama kayan niyya? Sai ce a'a, ishfa'u tu'jaru, cewa a ba wani din sai ku samu lada, ni dama idan na bayar ina da lada, amma sa bakin a baya wa ne kai ma kuma ka samu lada. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son ya kasance shi ya takaita da ladan, yana son alkhairin ya game kowa. To kaga wannan wani abu ne mai matuƙar muhimmanci a cikin rayuwa. Baya kallafa maka wani irin abu, amma sai ga yau mutane ba sa yin wannan. In dai har zan wuce ma gaba ka samu makaranta ko ka samu aiki ko ka samu kaza, sai ga kana neman wani abu a wurin mutum, wanda ka nemi lada a wajen Allah madaukakin sarki shine lada zaka samu cikakke. To haka kuma inda zaka yi kishiyar haka, ka shiga tsaka wanda yake tafiya shi zai wa wanda yake zaune. Kuma ladabin sallama ya nuna cewa lokacin da ka tashi yin sallama ba sai wanda ka sani ba, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, duk kowa zaka masa sallama. Duk wanda ka gama da shi zaka ce da shi assalamu alaikum. Kuma ladabin sallama ya nuna cewa Idan ka zo wajen mutane zaka ce assalamu alaikum sannan ka shigo. Sannan kuma in zaka tafi, jama'a assalamu alaikum, na tafi kenan. Manzon Allah ya ce ta farkon ba tafi ta biyan muhimmanci ba. Wadda kai lokacin da zaka shigo muhimmancin ta bai ɗara wadda kai lokacin da zaka tafi ba. In ka shigo salamu alaikum, zaka fita ma assalamu alaikum. Kowanne zaka yi wa mutane sallama kafin ka zo ko kafin wato ainihin ka tafi. Sannan ladabin gaisuwa din ya nuna mana cewa inda za mu haɗu da kai so 10 a yini, duk haɗuwa sai mun yi sallama. Kai inda zan rabu da kai bayan minti 5 in sake dawowa sai kuma na yi sallama. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito cikin al-Adab al-Mufrad, ɗaya yana tafiya da ɗan uwansa, su biyu kamar yanzu ne da Malam Sa'idu. Muna tafiya sai ga itaciya a gaban mu, sai ya bi ta damanta ne na bi ta hagu. Lokacin da ya biyo na biyo sai ko mun sake sallama, assalamu alaikum, sai wa alaikum assalam. Kaga wannan sai wani ji kamar wani abun wasa ne ko abin dariya, amma haka sahabban manzon Allah suke saboda muhimmancin sallama a wurin su. Ina fata an fahimta. Malamai suna tattaunawa, namiji na iya wa mace, mace ta ina iya wa namiji, ko ba za su yi wa juna ba. Zance mafi inganci namiji zai iya wa mace, mace za ta iya wa namiji, sai dai kuma kowanne ya kasance yayi da ikhlasi. Abin nufi idan mace za ta yi, kar ta ce za ta kera murya ta yi siririyar murya don jan hankali. A'a, sallama ta fi sabilillah, assalamu alaikum, shi kuma ce wa alaikum assalam. To amma idan kika kashe murya kika ce wani salamu alaikum, kin ga ake ma kin san ki ba dan Allah kika yi ba. Saboda kai ma idan ka kashe wani murya wajen ansa wa alaikum da wani sanyin murya, kai ma ka san cewa ba dan Allah kai ba. Da haka ta yi murya wadda take maza maza, ba shiga ba fita, da an je an san ba wasa, gentle gentle, ba wasa kenan. Amma kai ma kuma idan ka tashi ansawa sai ka ansa wato da kalma da ta dace. To malamai suka ce idan an yi haka babu laifi, amma matuƙar zaki tashi yin murya sai ki kera murya siririyar murya, to bai halatta ba, tunda Allah ce fala takhda'na bil qawl fa yatma allazi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Ku daina sassauta muryar ku, dan idan kun yi haka din ku mata waɗanda ke da kwaɗayi sai su kwaɗaitu game da ku, waɗanda ke da cutar zuci ta sha'awa sai su kwaɗaitu game da ku. Da haka namiji zai iya wa mace, mace za ta iya wa jama'a namiji, in dai an tsarkake niyya. Sannan namiji na iya wa taron mata masu yawa, mata masu yawa na iya wa namiji kuma shi kadai. Wannan min babu aula, tunda ɗaya da ɗaya ma sun yi, ballantana kuma ɗaya ta yawa taron mutane da yawa, ko taron mutane da yawa su yi wa mace ɗaya, wannan duk babu laifi. Duka dai babban abin da ake so idan an samu bambanci tsakanin jinsi ya kasance an yi da kyakkyawan niyya, ba a yi da muryar da take za ta jawo hankalin wanda aka yi wa sallamar ba. An yi ne kawai don isar da sako da musulunci, don sallama din tana da muhimmanci a cikin rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisi ya ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba yadda za ku shiga aljanna har sai kun yi imani. Wala tu'minu hatta tahabbu, ba yanda za a kuma ku yi imani har sai kun zanto masu ƙaunar juna. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, shin kuna so in nuna muku wani abin da idan kun yi shi za ku zama masu son juna, ƙaunar juna? Sahabbai suka ce faɗa mana. Sai ce afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama a tsakankaninku da juna. Abdullahi bin Sallam yake cewa lokacin da manzon Allah ya zo Madina, kaga shi lokacin bai musulunta ba shi Abdullahi bin Sallam, ya ce ina ganin fuskar sa a karan fari na tabbatar wannan ba fuskar makareci bace, fuska mai annuri, fuska mai ban sha'awa, mai ban kai, bai kama da makareta ba. Yace sai kuma na matsa kusa da shi yana magana, farkon abin da na fara ji ya shiga kunne na na maganarsa, yana cewa ayyuhan nas silul arham wa at'imu ta'am wa afshu salam wa sallu bil laili wan nas niyam tadkhulul jannata bi salam. Yace ya ku mutane, ku sada zumunci, ku ciyar da abinci ga wanda baya da abincin, sannan ku yaɗa sallama a tsakankaninku da juna, za ku shiga aljanna tare da sallama din ko tare da aminci. Ma'ana dai cikin abin da manzo Allah ya kwadaitar da mutane akwai yaɗa sallama. Idan an riga an sadu da juna, namiji da namiji, bayan wannan ya ce assalamu alaikum, wancan ya ce wa alaikum assalam, mustahabbi ne kuma su yi musafaha, wannan ya ba wannan hannu su gaisa, abokinka ne, mahaifinka ne, ina fata an fahimta, a sirikinka ne, wanka ne, kananka ne, ka ba shi hannu ku gaisa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisi ba waɗansu mutum biyu da za su haɗu da juna sannan su yi musafaha lokacin da suka haɗu bayan sun yi sallama, face sai an gafarta musu kafin su rabu daga wajen. A wajen kafin su rabu gafara za ta sauka a kansu. To wannan duk wanda bayan an ce assalamu alaikum sai aka yi musafaha da juna kenan. Kaga idan mun haɗu da surukan mu al'ada ba a yin musafaha, Wani ma ba a yin sallama din, wani ma in yi hangi sirikinsa, in shi ya bi nan, shi wannan sai ya bi nan, suna wasan ɓuya. Wanda ya zama al'ada ce wannan. Amma a gaisa, a yi musafaha, a yi sallama shine abin da yake daidai. Ina fata an fahimta. To don haka hukunci baligi ba, matuƙar bawa ne mummuni, lokacin da ka kashe mummuni, farkon abin da zaka shine yantar da bawa mummuni. Abu na biyu, wadiyatun musallamatun ila ahli, da kuma diyya wadda za a miƙa wa iyalin wanda aka kashe, illa an yasaddaku, sai fa in sun yi sadaka da ita sun ce mun yafi. Ma'ana lokacin da ka kashe mutum, haƙƙi biyu ne a kanka. Haƙƙi na farko, haƙƙin Allah madaukakin sarki. Haƙƙi na biyu, haƙƙin dangi na mutumin da ka kashe. Haƙƙin Allah shine sai kai kafara. Kafara nan ita ce yantar da bawa mummuni. Idan ka kasa yantar da bawa mummuni, sai kai azumi na wata 2 a jere, kamar yadda bayani zai zo nan gaba. Haƙƙin iyaye ko ƴan uwan wanda aka kashe shine sai ka biya diyya na mutumin. Kuma ya danganci me aka sa maka. Diyyar raƙuma aka sa maka, kaga raƙumi 100 kenan. Diyyar kuɗi aka sa maka, sai a yi lissafi. A'a, diyyar tumaki ko awaki aka sa maka, to sai a yi lissafi. Menene zaka biya diyya? Sananne ne dai diyya a cikin addinin musulunci, kuma takan canja dangane da canji na kuɗi daga shekara zuwa shekara. An gane ko? Illa an yasaddaku, sai in sun ce sun yafi. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum, in wanda ka kashe din bisa ga kure yana cikin mutanen da yan adawa ne gare ku, wato danginsa gaba ɗaya ba musulmai ba ne, wa huwa mu'minun, alhali ko shi mummuni ne, fa tahriru raqabatin mu'mina, to zaka yantar da bawa mummuni wato a madadinsa kenan. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq, idan ko ya kasance daga cikin mutanen da akwai yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninku da su, alkawalin zaman lafiya tsakaninku da su, an gane ko, wato shi mummuni ne, su ɗin kuma ƴan uwansa gaba ɗaya kafirai ne, amma ba kafirai da suke yakar ku ba, wanda akwai yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninku da su. Fadiyatun musallamatun ila ahli, to a wannan lokacin zaka bayar da diya wadda za a miƙa wa iyalinsa, wa tahriru raqabatin mu'mina, sannan zaka yantar da bawa ko mummuni. An gane ko menene fa tahriru raqabatin mu'mina, wato zaka yantar da bawa mummuni. An gane ko? Faman lam yajid, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce wanda ko bai sami iko haka ba fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, sai ya azumi na wata 2 a jere suna bin juna, taubata min Allah, dan tuba zuwa ga Allah. Wa kana Allahu aliman hakima, Ubangiji ta'ala ya kasance masani sannan ko mai hikima. Wato a nan gurin ku lura da abin sosai, haƙƙi biyu ne kan mamaci. In dai mamaci da aka kashe bisa ga kuskure, wannan mamaci ne bisa kuskure ka kashe shi, to haƙƙi biyu ne a kansa. Haƙƙi na farko haƙƙin Allah, wanda shine za ka yi mai yantar da bawa mummuni, in baka da wannan ka yi azumin wata 2 a jere. Haƙƙi na biyu shine haƙƙin wa? Ƴan uwansa. To ƴan uwansa ɗin nan kashi uku ne. Kashi na farko, in sun zanto musulmai, za ka bayar da cikakkiyar diya gare su, sai in sun ce mun yafe, to kaga diya ta faɗa kanka, sai kawai ka je ka yi kafara shikenan. Ta iya shi musulmi ne, amma su ƴan uwansa kafirai ne waɗanda kuke faɗa da su. To a nan gurin sai dai ka ‘yantar da bawa mummuni kaɗai, amma ba za ka biya diya ba. Dai idan ka biya diyar, wurin wa za ta tafi? Wurin ‘yan adawar ku. To sai su yi amfani da ita wajen yakar ku. To shine hikimar da ba za a ba su ba. Ko kuma shi musulmi ne, danginsa kafirai ne waɗanda ake zaman amana da su, ba sa yakar ku, ba kwa yakar su, zaman amana ake ku da su. Ina fata an fahimta. To nan gurin za ka ba su cikakkiyar diya na wannan musulmin ga su waɗannan wanda ba musulmai ba, amma tunda kuna zama amana da su. An fahimta ko? To akwai kashi na gaba wanda malamai suke kawowa, shine ya zanto cewa shi wanda ka kashe ɗin ba musulmi ba ne, ba mummuni ba ne ba. Ina fata an fahimta. To za ka biya diya ko ba za ka biya diya ba? Maganan kafara dai Allah bai maganarsa ba. Idan ka kashe kafiri ba wani kafara na azumin wata 2. Eh, idan ka yi azumin wata 2 dan ka kashe shi, ya zama shi da musulmi duk ɗaya kenan. Allah kuma ya ce la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul ya za su daidai? Ba za su yi daidai ba. Ina fata an fahimta. Masal fariqaini kal a'ma wal asammi wal basiri was sami hal yastawiyani masala afala tadhakkarun. Ba za su yi daidai ba.
To sai ya rage mai sai diya. Za ka biya 'yan uwansa diya in ba kwa yaƙi da su, in kafiran amana ne. To amma diyar da zaka bashi nawa zaka biya? Diya daidai da ta musulmi? To a nan malamai suka yi saɓani. Waɗansu suka ce diya za a ba diya daidai da ta musulmi, waɗansu suka ce rabin diyar musulmi, waɗansu suka ce ɗaya bisa ukun diyar musulmi. Haka Ibn Kasir ya kawo waɗannan maganganu guda uku. Kamar ka tambaye shi ka ce a wurinka wanne yafi, sai ce na riga na yi bayani a sharhin Bukhari mai tsawo, ka je ka duba sharhin Bukharinsa, kuma an nema an rasa. Ballantana a je a binciko me ya ce a can gurin, sai ya ba da reference da littafinsa na sharhin Bukhari. Ina fata an fahimta. To da haka sai mas'ala ta zanto ana tattaunawa a kai kan cewa ta ɓangaren diya za a daidaita su ko ba za a daidaita ba. Na fi gamsuwa da ra'ayin da ke cewa ba za a daidaita su ba, tunda ba sa zama daidai tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Har abada ba za su zama daidai ba, ko a duniya ko a lahira, cikin kowane irin hukunci. To wannan ana magana kan kisa wanda yake na me, na kuskure, hukuncin mutum kenan. Amma akwai kisa na ganganci, ayar gaba za ta yi bayani, ba za mu shige ta yanzu ba. Sannan akwai kisa wanda ake kira shibuhul amdi, wanda ya yi kama da ganganci, shi ma ba za mu yi maganarsa ba sai gobe in Allah ya kai mu. Ban gan shi a cikin aya ba, amma hadisai sun nuna shi. Kisa na kuskure kowa ya riga ya sani, ka taho da mota ba da niyya ba ka kaɗe mutum, a'a ka harba kwari da baka za ka.